Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa kashi na 16. Duka duka ba ta fi minti 20 ba ta dawo hannunta ɗauke da tray mai ɗauke da lemo a cikin glass cup da aka riga aka zuba. Gefe kuma kwalin lemu Five Alive ne. Tafe take tana faman smiling, tana kashe ido. Tafiyar ta kuwa kamar tana tsoron ƙasa. Fuskar ta cike da fara'a da nishaɗi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da hakan. Da isowarta sai ta risina a hankali ta ajiye tray ɗin. Sannan ta dawo ta zauna a kusa da shi ta ce, "Ya Faruk, ga ruwa ka sha." Kallonta yake ba ko kyaftawa, zuciyarsa tana ayyana masa abubuwa da dama game da ita. A hankali ta miƙa masa lemo ta ce, "Bismillah." Ba ya iya mata musu yake ji, ko da kuwa ya so hakan. Don haka sai ya karɓa ya fara kurɓa kaɗan kaɗan. Kuma a hakan suna taɓa fira, kamar yadda na faɗa da cewar na zo mu daidaita kanmu. To ke ma haka zan sanar da ke. Don haka me zaki ce game da hakan? Dai da kuwa na daɗe da sanin sirrin da ke ranki, shiru kawai na yi. Amma duk da haka ina so na ji ta bakinki. Kin shirya aure na kuwa? A cikin ranta mamaki take yadda tashi ɗaya ta sace zuciyarsa a tafin hannunta. Lallai in dai ku hakan ne, komai zai zo mata da sauƙi, tunda har ya kamu da wuri haka. A fili kuwa murmushi ta yi ta ce, "To yadda za a yi, ka samu Dada da maganar, don maganar tana hannun manya. Amma tambayar amsar ka ita ce, eh, na yarda kuma na shirya aurenka ya Faruk." Murmushi yayi, "Kina so na kenan?" Ta gyaɗa kai cike da farin ciki. Ya yi murmushi ya ce, "To ba matsala ai. Kuma gaskiya bana son a ja lokaci mai tsawo. In so samu ne ma nan da sati 2 ya yi min. Amma da yake zan yi gyara inda zaki zauna, ana iya sa shi nan da wata ɗaya. To duk yadda ka ce, ni ya yi min." Da zai tafi ya fiddo kuɗi masu tsoka ya bata ya ce, "Kya sa kati da wannan, sai mun yi waya." Ta karɓa ta ce, "Na gode." Suka yi bankwana ta shige ɗaki. Tana zuwa ta kira Lubi ta kwashe labarin komai ta faɗa mata, ta sanar mata ya bata kuɗi masu tsoka. Lubi ta yi shewa, "Duniya sabuwa, kin ga anan kenan kin harbi tsuntsu biyu da dutse ɗaya." Jidda ta yi dariya ta ce, "A gaskiya na gode Lubi, ban san ya zan yi ba idan babu ke, kin taimaka min sosai." Lubi ta ƙirƙire da dariya ta ce, "So min taɓa ne ai, ya Faruk sai ya raina kansa. Sai ya dawo kamar zai yi miki sujada." Jidda ta ji daɗin hakan sosai ta ce, "Na gode ‘yar uwa, sai mun yi magana gobe." Suka yi sallama, ta kwanta rigingine tana tunanin ranar da za ta mallaki Faruk a matsayin mijinta. Ko da ya koma gida bai iske Mina a falo ba, kuma sai ya ji bai wani damu ba. Ɗakinsa ya wuce kansa tsaye ya yi wanka ya kimtsa cikin kayan bacci. Ya hau gado ya kwanta. Sam ya kasa bacci sai tunanin Jidda da ya addabe shi. Wayarsa ya ɗauka ya kira ta, amma har ta tsinke bata ɗauka ba. Ya sake kira a karo na biyu, nan ma sai da ta kusan tsinkewa ta ɗauka. "Hello ya Faruk." Ya lumshe idanu kafin ya buɗe, sannan ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Kar dai har kin yi bacci na tashe ki." Murmushi ta yi, "Eh, na fara sama-sama dai. Da fatan ka koma gida lafiya." "Lafiya ƙalau, ga ni nan ma har na yi shirin bacci." Ta miƙe da sauri daga kwancen da take ta ce, "Laya Faruk, kuma shine ka kira ni? Idan amaryarka ta farka ta ga kana waya da ni fa?" Murmushi yayi, "Kar ki damu, ba za ta farka ba. Besides, ta ma san da maganar mu. So kar ki damu." Ta yi wani shi'umin murmushi ta ce, "To shikenan ya Faruk, sai da safe." Da ɓata rai, "Kar dai har mun gama hirar. Gashi ban gaji da jin muryarki ba." Dariya ta yi, "La ya Faruk, ni ma haka, amma bacci nake ji yanzu." "To shikenan, sai da safe. Allah ya kai mu, love you." Kit ta katse kiran. Bata jira ya bata amsa ba, ya sakala waya a kunnensa ya kasa cirewa. Haka ya kwanta da tunaninta har garin Allah ya waye. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da tana cikin matsanancin damuwa, banda idanunta da suka rine suka koma ja, alamun rashin bacci da kuma kukan da ta yi a daren jiya. Sanye take da wani navy blue atamfa, riga da skirt, sai wani yalolin gyale da ta gyaɗa a saman kanta. Kwata-kwata yau ba ta da kumari, haka take jinta. Wani iri tunda ta tashi ba ta da walwala. Tsaye take a kicin tana faman haɗa masa kalaci mai rai da lafiya. Sai da ta kammala komai ta jere saman dining sannan ta koma ta kimtsa kicin ɗin. Tana tsakar yi ne ta ji alamun tafiya. Hakan ya dakatar da ita gami da fitowa daga kicin ɗin. Sanye yake da uniform ɗin aikinsa, wato komai in black. Tun daga sama har ƙasa. Ta ƙara dubansa a karo na biyu gami da yin murmushi. Maimakon ya maida mata martani sai ya fara ƙoƙarin gyara zaman belt ɗin wandonsa. Hakan ba ƙaramin ƙona ranta ya yi ba, gami da bata mamaki tsantsa. Ta daure ta haɗiye ɓacin ranta ta ƙaraso inda yake tsaye ta ce, "Ina kwana?" Bai motsa ba ya amsa, "Lafiya lau." Ta dai daure ta ce, "Na ga kana shirin fita baka karya ba." Sai a sannan ya ɗago yana dubanta, amma fuskarsa babu annuri ko kaɗan, kamar wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. "Eh, azumi nake yi." "To, wani irin azumi? Na ga yau ba Monday ba ne." Ya kula ya tambayar ta sai ya kalle ta kaɗan ya ce, "Dole sai ranakun nan ne Allah ya halasta azumi? Mutum yana iya yi koyaushe don samun lada." Da ƙaƙalo murmushi ta ce, Haka ne kam, Allah ya bada lada. Amin, ni zan wuce, sai dare zan dawo yau. To a ina zaka sha ruwa? Zan siya abin da zan ci. Dan yau aiki da ke gabana yana da yawa. Da ƙyar zan samu dawowa wannan lokacin. To ta ce, har ya yi hanyar waje sai kuma ya dakata tare da karkatowa kaɗan ya ce, gobe za a fara gyara gida. Za a ƙara fasa ɗaki da falo da kicin daga can baya. Bata tanka ba don ta gane inda maganarsa ta dosa. Shi kuwa gogon naka haka kawai sai ya sa kai ya fice. Dan shi ko ganinta baya son yi yau. Jidda kawai yake tunani, yana fita ta fashe da kuka mai tsanani. Nan ko maganar auren da ya tarkato bata ɗaga mata hankali irin yau da ta ga yadda ya canza mata ba. Yana ofis yana shirin fita dan an kira shi, wai akwai wani kisa da aka yi a wani gida. Za su je bincike. Yana tsaka da tattara muhimman abubuwa da zai buƙata aka shigo da sallama. Ya amsa tare da izinin bada shigowa. Sai dai a yadda ya tsaya yana kallon ta cike da mamakin sauyawar da ta yi, kamar ba Hajir ba. Gaba ɗaya ta zama baƙauyiya sak, sanye take da wani atamfa ta koɗe sosai. Ɗinkin ƙauye, riga da siket, sai ɗan kwali daban, fuskarta har da ɗige-ɗige. Hakan ba ƙaramin dariya ya bashi ba. Sai da ya mai isarsa sannan ya dakata yana kallon ta yana tafa hannu. Bravo, lallai kin yi ƙoƙari Hajir. Au, na manta Atika. Aikinki ya yi kyau. Are you ready? Yes sir. Good. Ɗauko kayanki. Akwai wani aiki da za mu yi yanzu, amma ina iya kai ki gidana. Da zarar na dawo, sai mu kai ki gidan da zaki zauna. To, hakan ma ya yi sa. Kayan da ta ɗauko da ke cikin Ghana must go ta bi bayansa. Da sallama suka shiga, tana zaune a falo tana karatun wani novel. Ganin Faruk ya shigo ya sa ta dakata gami da amsa sallamar tasa. Tare suka shigo da Hajir, bayan sun zauna Faruk ya so magana. Mina, wannan 'yar aikin da kika ce a samo miki ce. Sunanta Atika, yanzu ina sauri zan koma aiki. So zan bar ta a nan sai na dawo sai mu kai ta ko? Ta ji daɗi sosai, suka gaisa da Hajir a mutunce. Sannan ta ce masa, ai na ji ka ce yau za ka yi dare a wurin aiki. Why not ka bari na kai ta da kaina? Ko ya ka gani? Ya makale kafaɗa alamar oho ya ce, hakan ne, tunda kin iya mota, ki ɗauki ɗaya daga cikin nawa sai ki kai ta. Ni zan koma. Ta masa a dawo lafiya ya fice. Mina ta kalli Hajir ta ce, na Allah ki tashi daga ƙasa, ki koma kan kujera. Hajir ta koma kan kujera tana ta faman murmushi. Mina ta yi murmushi ta ce, ko ke fa, bari na ƙarasa abincin rana, ki ci sai na kai ki ko? Hajir ta ce, to na gode. Mina ta yi murmushi ta miƙe ta shiga kicin. Bayan ta kammala abinci suka ci, sai ta zarce zuwa gida don kai ta. Bilki bata zargi komai ba, sai ma murnar samun mai taya ta aiki da ta yi. Daman Zara ke yi, to za ta fara zuwa makaranta, ga bikinta da za a sanya. Na aka gabatar mata da ayyukan da za ta rinƙa yi, tun daga su shara, wanke-wanke, girki da sauransu. Kafin ta tafi sai da ta shiga wurin Baba da ke zaune a falo yana kallon news. Ganin Mina ta shigo ya sanya ya murmushi ya bi ta da kallon ƙurilla. A lokacin da take zama kan kafet, Baba ina yini? Ya gyara zamansa yana kallon ta ya ce, lafiya lau Amina, ya gida, ya kuma mai gidan naki? Duk lafiya lau Baba, yana wurin aiki. Madalla, na ji zancen zai ƙara aure, haka ne? Ta haɗiye miyau mai ɗaci ta ce, haka ne Baba. Kin san komai muƙaddari ne daga Allah Amina. Kar ki ɗaga hankalinki, ki jure, ki zamo mace mai haƙuri da biyayya, kin ji ko? Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi, ya ba da zaman lafiya. Amin Baba, na gode, dama zan wuce gida yanzu. To ki gaida mijin naki. Da fatan ba kya buƙatar wani abu. A'a Baba, kuma za ku tafi jami'a, ku kula sosai. Karatu kuka je yi, shi za ku yi, Allah ya taimaka. Insha Allah Baba, amin. Suka yi sallama ta tafi gida. Ƙarfe 10 saura ya shigo gidan, tana zaune tana karatun Alƙur'ani. Daga bakin ƙofa ya ja ya tsaya yana sauraron muryarta. Tana karanta Suratul Baƙara. Ya yi tsaye shi bai shigo ba, haka ma shi bai fice ba. Take kuma ya tsinci kansa cikin nutsuwa don karatun yana yi masa daɗi. Sai da ta kai aya sannan ya shigo. Ganinsa ya sanya ta yi saurin miƙewa ta isa gare shi gami da amsar briefcase ɗinsa, ta yi murmushi da bai kai zuci ba ta ce, sannu da dawowa. Yauwa kawai ya ce ya wuce zuwa ciki. Ranta ya sosu, ta dai daure ta bi shi. A lokacin da ta shiga ta ji alamun watsa ruwa yake yi. Sai kawai ta fito ta zauna a falo tana kallo abinta. Shiru bai fito ba har kusan 11 ta wuce. Ga ita kuma tana kunyar bin sa ɗaki. Kada ya fassara ta, sai kawai ta miƙe ta tattara abinci ta sa a firij ta wuce ɗakinta. Gaba ɗaya ta kasa bacci sai uban tunani. Ko a mafarki aka ce mata Faruk zai yi mata haka ba za ta yarda ba. Ganin hakan ba shine mafita ba, ya zama tilas ta kai kukanta ga Allah. Dan shine zai share mata hawaye. Toilet ta faɗa ta ɗaura alwala ta fara sallah tana kai kukanta ga mahalicci. Tana wurin har aka yi sallar asuba, hakan ya sa tana gama sallar kanta ya fara yi mata barazanar ciwo. Ta lallaɓa ta kwanta, ba a ɗau lokaci ba bacci ya awon gaba da ita. Cikin barcin ne ta ji kamar ana taɓarar da abubuwa.
A gigice ta farka tana salati, ta duba lokaci, ƙarfe 11:41. Lallai ta sha bacci. Hijabinta ta ɗauka daga gadon, tana leƙawa ta ga mutane maza suna ta aiki a gidan. Gabanta ya yanke ya faɗi, maganar Faruk ta dawo mata a cikin kanta. Gobe za a fara gyara gida, za a ƙarasa fasa ɗaki da falo da kicin daga can baya. Dafe kanta ta yi da ke juya mata, sannan ta fara bin bango. Ji take zuciyarta za ta faɗo ƙasa. Note ta gani a bisa durowa ɗinta, hannu na kirma ta ɗauka ta warware, ta soma karantawa. Na tafi ofis, kamar jiya yau ma ina azumi. Kar ki wahalar da kanki wajen yin girki, sai dare zan dawo. Idan masu aikin nan sun gama na yau, ki shiga ɗakin ki, ki ɗauko 5K, ki ba su, zan kira su, na yi musu bayani. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare mata maƙoshi. Ta daure ta yi ta maza, ta maida note ɗin, ta ajiye a inda ta ɗauka. Ta rasa dalilinsa na shan ruwa a waje. At least ko bai dawo da wuri ba, ai ya kamata ya ci abincin da ta girka. Amma ta lura kamar baya son cin abincin ne gaba ɗaya. Da ƙyar ta sha ruwan tea, ta koma ɗaki ta kwanta, ƙarar aikin gidan ne ya ishe ta dan ta kasa bacci. Allah ya taimake ta Zara ta zo za su je makarantar registration. Ta yi murna ta kira shi don shaida masa, amma bai ɗaga ba. Sai kawai ta aika masa da saƙo, cikin sa'a kuwa suka kammala komai suka dawo gida. Zara tsabar haushin gyaran inda kishiyar yayarta za ta zauna ya sa ko gidan bata iya shiga ba. Daga waje suka yi bankwana ta tafi gida. Yanda ya umarce ta hakan ta yi, don kuwa ƙarfe 6 na yamma suka gama. Ta shiga ta ɗauko musu kuɗin ta ba su suka tafi. Haka kullum sai sun zo da safe sun gama ƙarfe 6. Da yake ana sakin kuɗi sai gashi ginin har ya miƙe sosai. A zamantakewar auren Mina kuwa babu abin da ya canza. Gaba ɗaya Faruk ya canza mata kamar ba shi ba. Bai damu da ita ba bare cinta, shanta da kuma lafiyarta. Abincin ma baya ci ko ta yi masa. Ba ta excuse yake, har ya fara fitowa baro-baro yana ce mata ba zai ci ba. Ga abu kaɗan faɗa da masifa. Nan da nan sai ya hau faɗa babu dalili. Nan kuwa yana can ya tare wurin Jidda. Wani lokacin ta yake yin sallar isha'i har 10n dare, kuma komai ta bashi ci yake yi. Gaba ɗaya ya susuce ya rikice. Hakan ya sa aka sanya bikin sati 3 masu zuwa. Dan ya kusa kammala aikin gidansa, saura kaɗan ya rage. Haka aka tattara aka sanya bikin, aka haɗa da na su Zara da Nabil. Shi kuma ya ci gaba da haɗa lefe da kuma akwati biyu na kayan faɗar kishiya da zai kai wa Mina. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.